ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. To, magana kan Annabi alaihi salamu abu ne mai faɗi, domin huwal baharu min kulli nawahi ataitahu, falujjatuhul ma'rufu wal judu sahilu. Faɗi ne, ba san ta inda mutum zai kama ba. To, da farko abin da nake ganin zan yi magana in ɗan ja hankali a kansa shine matsayi na manzanci. Matsayin manzanci shine Allah Maɗaukakin Sarki da ni'imarsa. Wannan ni'imar ita ake kira mutlaqun ni'ima. Akwai an-ni'imatul mutlaqa, ni'ima wacce take gama gari, Allah yana raba ta ga wanda yake so da wanda baya so. Ita ce ni'imar samarwa, da bayan da ba abu a samar da shi. Sai kuma ni'imatul imdad, wadda za a taimaka masa yadda rayuwarsa za ta ci gaba, sannan da kuma irin kyaututtuka da za a yi, kamar na dukiya, kamar na sarauta, wannan da wanda ake so da wanda ba a so duk ba su aiki. Mun ga ya ba wa Annabi Sulaimanu alaihi salamu mulki, ya ba wa Annabi Yusuf alaihi salamu mulki, kuma an ga ya ba Fir'auna mulki, ya ba Namuruzu mulki. Ashe ana ba wa wanda ake so, ana ba wanda ba a so. Haka dukiya, ya ba Ƙaruna ita, ya ba Sina Abdurrahman bin Aufin ita. To amma radiyallahu anhu, amma mutlaqun ni'ima ita ce ba wanda yake ba sai wanda yake so. Ita ce ni'imar aiko annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalamu, kuma a taimaki mutum ya ba da gaskiya. To aiko annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalamu shine abin la'akari. Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane kuma ya ba su ruhi. Sauran ruhi na sauran gama garin jama'a ruhi ne da ba shi da capacity mai nauyi, amma na annaba alaihi salatu wassalamu ya ba shi wani zubi ba irin na sauran mutane ba. Wannan zubin da aka ba shi zai iya mu'amala da mala'ika, ya ga mala'ika muraran su hudda da shi ba tare da ya girgiza ko na ya same shi ba. Wannan shine ruhin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam. Allah ya yi haka ne domin su karɓi saƙo daga Ubangiji subhanahu wata'ala kuma su isar da shi ga bayansa. To sai kuma ya ba su gangar jiki, ita kuma irin ta mutane, wadda za su iya mu'amala da mutane ba tare da mutane sun jikkata ba. Nan sun karɓa a gurin mala'iku, sun karɓi saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala don suna da capacity da za su iya hulɗa da su. Nan kuma suna da ɗabi'a irin ta mutane da fahimta irin ta mutane, kuma za a iya mu'amala da su irin ta yau da gobe. To da ita ko mutane suke mu'amala da su su isar da saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala. To babban abin da za mu yi la'akari da shi shine sauke mutum daga son zuciya, a ba mutum dama ya sassaƙi dutsen Uhudu da farce, ya fi wannan sauƙi. Ka raba mutum da abin da ransa yake so, a baka dutsen Uhudu, in a nan Najeriya na ce ka je dutsen Kwatarkwashi, ko nan Kano a ce ka je ka dutsen Santolo wanda yake tsakuwa, ka sa farce ka dinga sassaƙe shi, ya fi sauƙi ka canja mutum daga ɗabi'arsa ta son zuciya zuwa bin daidai. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da abubuwan da sauran annabawa alaihi salatu wassalamu su gamu da shi ba. Daman ita rayuwa fuska biyu ce da ita.
Ɗaya fuskar ibada, ɗaya fuskar ibtila'i. Kowane mutum in yana so ga wanda Allah lafiya sai ya haƙuri akan haka. To annabi sai yayi ibadar, ya bi Allah, ba abin da bai yi ba, sai kuma ya gamu da ibtila'i wajen isar da saƙon. Kuma Allah ya kaddara annabi alaihi salam ya haɗu da al'ummar da take da gilza, balarabe na ƙauye mai kaushin hali, kuma kansa a ɗaure iki, amma ka ce su zai magana da su. Suka zo, mutanen da ya fito daga cikinsu, mutanen Makka, suka yi timbe, suka waye gari cewa babu zancen wata alaƙa ko wata soyayya ko wata ‘yan uwantaka ko wata haihuwa ɗa da uba ko ɗan uwa ɗan uwa ce, muddar mutum ya rabu da bautar gunki shikenan sun yanke alaƙa. Haka aka yi da annabi alaihi salamu, ya gamu da ƙalubale iri-iri. Akwai wanda suka haɗu da annabi alaihi salam yake cewa da shi, ka ce kai annabi ne? Ce eh. Sai ce Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Kalmar da ya gaya masa kenan, amma annabi su bai ce da shi ta tafar ba, domin mai isar da saƙo haƙuri ne aikinsa. Ya je ɗa'ifa ya same su, sai shi wani da suka haɗu da shi sai ce, in kai annabi ne to ai kayi yawa wato akan ka saurare ni, kuma ne kankanta ne tsarro in saurari annabi. In ko ba annabi ba ne ne na fi ƙarfin in saurari maƙaryaci. Kaga dai ya toshe kowace ƙofa. Annabi alaihi salam ya haƙura a haka aka yi ta yi. Al'umma mai kaushin hali, wadda ba su salli salama ba, wadda ba sa buƙatar dalili. Idan ɗan uwansu ya ce wayo, to ba za su tambaye me ya faru ba. Duk wanda suka nuna sai bayan an kashe shi sannan a ce wa me ya maka. La yasaluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. Su ce masa me dalili ba. Amr ibn Kulsum ya je gidan sarki Abu Amr, ya sauka da mahaifiyarsa. Sai mahaifiyar Amr ibn Kulsum ta shiga gidan sarki gurin mahaifiyar sarki. Sai mahaifiyar sarki ta ce bari in jarraba ta, an ce mai girman kai ce, ba mai sa ta ba mai hana ta. Sai ta ce mai komin ƙwarya. Sai ku te kururuwa. Ta ce yaushe zan zama baiwa, na zo bakunta za a mai da ni bauta a ce in miƙo ƙwarya. Wannan kururuwar da ta yi, ɗanta yana fada da sarki, kawai da ya wuf izari takobin sarki sai cire kan sarkin. Ya shiga gida ɗauko uwarsa, ya ce tuhaddiduna wa tu'idina ruwaidan matakuna li ummika maqtawina. Yaushe za mu zama bayin mahaifiyarka? Bi anna nuridin raya ta bidan wa nasduruhunna humran qarrawina. Muna fita da tutoci farare amma kamuda sun zama kamar karan dafi. To irin wannan mutanen annabi alaihi ya zauna da su, sannan ya ƙalubalance su da alƙur'ani, suka kasa yin wani abu. Bayan ya ƙalubalance su su zo da ayoyi surori 10 suka kasa. Sannan su zo da sura ɗaya tak, kuma su je su kirawo waɗanda za su yi musu shaida ba shi ba, suka kasa. To daga nan sai kuma don a ƙara harzuka su, a sa siya za su yi, sai ya ce da su duk inda aka gansu uki zuwa kutilu ta katila, a kashe su. To duk abin da za su iya siyo ƙur'ani ƙalubale ba su iya ba. Amma ina so mu sani, balarabe baya taɓa karɓar wulakanci, amma dole suka karɓa. An tarata ɗan Shaddadu, in ka ji waƙarsa yana ce hakim su yi haka fi riƙabil uzali, wa iza nazalta bidari zullin farhali, wa izal jabanu na haka yawma karihatin khawfan alayka min izdihamil jahfali, fatruk maqalatahu wa la tahfal biha, wa qadim iza haqqan liqafil awwali, la tasqini ka asal hayati bi zillati, wal fasqini bil izzi ka asal hanzali.
Ka asil hayati bi zillatin ka jahannamin wa jahannamin bil izz adibu manzili. To wannan shine mahallin shahidi, ya ce ka nan da giguna shanu ka bani in sha ko ta kai yawan gidauniya, ba zan damu ba muddar babu wulakanci a ciki, babu tozarta, babu kaskanci. Domin ita rayuwa in akwai kaskanci kamar jahannama take. Yace kai jahannama in ba dan tozarta a ciki ba gurin zama ne mai daɗi. Kama Qur'ani ya lallasa su haka suka haƙura. Annabi alaihi salam ya samu shekara 13 ana wannan balahirar, ana yaƙi, ana kashe mutanensa, inda aka wa Yasir da Sumayya ya zo ya gansu, sai kalma guda ɗaya faɗa, sabaran ala Yasir inna maw'idakumul janna. Aka koma gidan Arkam ibn Abi Arkam, nan aka dinga zuwa ana ɓuya, ana ake koya wani abu. Aka umarci sahabbai su hijira zuwa Habasha. Suka tafi Habasha, su gamu da matsaloli a hanya da dai sauransu, har aka kai ga kuma inda shi kansa Annabi alaihi salam suka zo su share shi daga doron ƙasa. Allah subhanahu wataala ya masa izini ne ya koma Madina. Bayan ya bi matakan da zai bi na shawo kan mutane da kuma neman mataimaka wanda za su taimake shi a waje, mutanen Madina Allah ya musu tagomashi, musu gyaɗar dogo, sai karɓi musulunci. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To a nan Madinan ya gamu da wa'insu ƙalubalen, ko bayan a Makka ya haɗu da ƙalubalen mushrikai, to a Madina kuma ya gamu da ƙalubalen munafukai da kuma ƙalubalen Yahudawa, wanda nasu ya fi na wa'yancan saboda su masu ilimi ne, sannan da Nasara, sannan Larabawan Najidu, da kuma waje daular Farisa da daular Rum. Duk haka ya gamu da wannan ƙalubalen. Annabi alaihi ya ci gaba, bai sako-sako ba, bai rauni ba, bai koma baya ba. Sannan duk wani filan na yaƙi ya shirya shi awa 24 ta kowane lokaci, abin da yake faruwa a tafin hannunsa yake alaihi, bai taɓa wuya gare shi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ci gaba da yin wannan, kowanne sai da ya ɗauki matakin da ya kai shi ƙasa ya yi maganin su, tun da yake bai taɓa tsari aka tsara shi aka samu karaya a cikinsa ba. Duk abin da aka tsara sai da aka kai ga nasara, har ta kai ga an shekara 10 a Madina. Wanda lokacin da yake tafiya Madina nan, Suraƙatu ɗan Malik ya haɗu da su akan yana so ya ci gasa da aka ɗora ta taguwa guda 100, abin ya ci tira. Annabi alaihissalam ya ci riƙe hannunsa ya ɗaga shi, ice ya za ka yi ranar da za a ci Farisa a ɗauko munduwa ta Kisra a sa maka. Wannan maganar da Annabi alaihissalam ya faɗa, abin lura a ita, wannan tafiyar da suke ta mutum uku tana cike da nutsuwa, tana cike da kwanciyar hankali, tana cike da amincewa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a lokacin Annabi alaihi da abokan tafiya ba su mallaki inda suke sa kafa ba, amma ya riƙe hannunsa ya gaya masa cewa za a yi haka. Ma'anar wannan, Annabi yana da tabbas, yana da siƙa zai isa Madina lafiya. In ya je Madina yana da siƙa da aminci zai rayu a Madina lafiya. Sun yana da siƙa da aminci zai zo ya ƙwace birnin Makka. Yana da siƙa da aminci zai ƙwace Jaziratul Arab gaba ɗaya. Yana da siƙa da aminci cewa matasan musulmi za su haura Jaziratul Arab, za su je su rushe daular Faris wacce ta shekara 4000, kuma za a ɗauko munduwar a sa masa, kuma sai da hakan ta faru. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da ƙalubale iri daban-daban. Na farko shine zukatan mutane wanda suka yi tsatsa, sannan kuma suka yi gyambo, kuma gyambon yake wari, na son duniya, na sha'awa, na fushi, na ƙeta, na san isa, duk su ya fuskanta. Amma wa'annan zukatan gabaki ɗaya da Annabi alaihi salam ya yaƙi da su, ba da kowa yaƙi ba, da abu ɗaya yaƙi, Iblis. Wannan fuskar da Iblis kaɗai Annabi sai buga sai da ya kai Iblis ƙasa. Yahudu ya kai su ƙasa, Nasara ya kai su ƙasa, munafukai ya kai su ƙasa, Laraba Najidu ya kai su ƙasa, Daular Rum ya kai ta ƙasa, ta Farisa ya kai ta ƙasa. Alayhi salamu. Shi sa lokacin da ya je hajjin bankwana, abin da ya faro shi kaɗai sai mai ɗakinsa na Khadija radiyallahu anha da ɗan uwansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da kuma bararrensa Zaid ibn Harisa, su kaɗai suka karɓa. Amma da ya zo hajjin bankwana, mutum 100,000 da 40,000 da 4,000 ne suka tsaya wato tare da shi. Ma'anar wannan, yayi nasara akan abin da Allah ya aiko shi. Shi yasa in yi huɗubar yake tambaye su, shi na isa da saƙon Allah? Sai su ce na'am, na sata wa ballagta, ka isar kuma ka yi nasiha ba daga ganiya ba. To wannan annabi mai tarin albarka sallallahu alaihi wasallama, babu abin da za mu yi masa sai godiya, sai kuma fatan Allah ya saka masa da alheri, sai kuma yawaita masa salati sallallahu alaihi wasallama, ya ƙoƙarin koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. To abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu a nan shine wannan annabi mai tarin albarka wanda na nuna wa duniya ne, kuma ba za ka yi da na sani ba, kuma ba za ka yi kaico ba in ka ɗaga shi ka nuna, shine annabin da kafin mu'ujiza ta sauka ta goyi da bayansa, ɗabi'unsa su suka shaide shi. Halayen annabi alaihi salamu ƙarfinsu ya fi na mu'ujizar da ya zo da ita. Domin mu'ujiza in yi haka ruwa ya dinga fitowa, wani zai dinga ganin rufa'i da aka yi masa, an yi kiran bishiya ta zo. Amma waɗannan halayen duk duniya ba wanda yake ganin dabara aka masa. Haka Allah ya gine shi a kai. Hanar ladaihi ummahatul azaim, duk abin da ka sani na abu. Shi yasa da ya zo ya ce yana jin tsoron ko wani abu zai same shi, mai ɗakinsa ta karanta masa karatun baya, ta ce kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abada, na rantse Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Innaka latasilur rahima, kana sada zumunta, wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyin mutane, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk wata musifa an ka tabbata ta gaskiya ce kana ba da gudunmawa ka warware mutum ka fidda shi daga ciki, wata ƙarin daifa, kuma kana yi wa baƙo ka ɓaki ka sauke shi kai masa 19 ta arziki, wata sidqul hadisa, in ka tashi magana kuma babu tuntuɓe a harshen ka, gaskiya kake faɗa. Me wannan har abada ba zai gamu da wato wulakanci ko tozarta ya ji kunya ba. To kaga waɗannan kyawawan halayen su suka bashi karɓuwa a gurin mutane. Ya ci gaba da yin wannan, sannan ya zama yana da abu huɗu ko yana da abu uku dangane da shi kansa da kuma uku dangane da mutane. Annabi alaihi salamu akan kansa baya riya, duk abin da yake yi saboda Allah yake alaihi salatu wassalam. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu ya bar ikisari, yawan surutu, baya magana da yawa, saboda cikar hankali ce take hana magana. Wani lokacin wuni guda ga baki ɗaya in ya faɗi kalmomi biyu uku shikenan an ƙare. In zai magana so uku yake, sannan bishi duƙaihi zai faɗe ta sosai, sannan zancensa kamar carbi ne, in ka ɗaga zai dinga baza kwas kwas kwas, kowace kalma a mahallinta da lokacinta yake, baya gintse magana ko baya yin ta mai yawa, kowace gwargwadon buƙata yake sauke ta, kamar da na Ummi Ma'abadin ta faɗa radiyallahu anha, fasalun la nazarin wala hazarun. Sannan kuma ka annahu harazatu nazmin yatahaddarna, haka zancen sa yake alaihi salatu wassalam. Masalan a wuni in ya ce innamal a'malu binniyat, sai shuru, sai duk kowa ya kiyaye wannan, sai sake cewa innamal a'malu binniyat, sai shuru, sai kowa ya kiyaye, sai sake faɗa. Wataƙila wata rana in yi wannan ba zai sake magana ba har gobe, baya magana da yawa. Sannan abu na uku, duk abin da ba zai amfane shi ba wala duniya wala lahira baya cikinsa alaihi salam. To wannan shine ɓangaren sa shi alaihi salam. Ɓangaren mutane kuma, na farko baya aibata kowa, na biyu baya zargin kowa, na uku baya neman al'aurar kowa. Wanda duk ya zauna da shi haka zai gani kuma haka zai koya.
Kuma ya ce kar a yadda a kawo masa labarin wani marar daɗi, saboda so yake in ya ga mutane ya dinga ganin su da ƙirji lafiyayye. Duk wanda ya gaya maka mugun abu nasa, duk ko shekara nawa in kuka gan shi, wannan mugun abu ne zai fara maka sallama. Shi yasa ba a san faɗar wani abu mara kyau na mutum, sai ya hana. Kuma ya hana mu mu kwana da wani mutum a zuciyarmu a kullace. Wani ɗabi'un na faɗe su ne domin mu yi ƙoƙari mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan. To, abin da nake so dai, da akwai wata tambaya da wani wa'insu 'yan jaridu suka mun wata rana da na yi lakca a cikin watan Rabiul Awwal, cewa wace gudunmawa Annabi alaihi wajen gudun, wato wajen zaman lafiya. A gurguje ne ba su ansa sosai, na so a ce na yi magana akan zaman lafiya ɗin. To kuma wancan abin ya ja ni, wataƙila in rufe wannan ɗin ba zan magana a kansa ba. Mu an yadda haka? Na'am? Ta an yadda in rufe ta? To, Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya ba wa duniya wato gudunmawa a zaman lafiya. Shi gudunmawa da Annabi alaihi ya bayar mai tushe ce mai saiwa, ba gudunmawa ce an galala ba. Da mafi yawan zaman lafiya da mutane suke faɗa a yanzu shine kurin ka ji shiru kamar ba a doke-doke a gari ko jefe-jefe, shine zaman lafiya. A musulunci ba wannan ne zaman lafiya ba. Zaman lafiya murhu ne, yana da duwatsu guda uku. Ɗaya dutsen shine alfardu, mutum ɗaya. Kowane mutum tubali ne na rayuwar al'umma. Ɗaya dutsen shine gidan aure, ɗaya dutsen shine mujtama. To anan annaba sai ya dasa zaman lafiya. Idan mutum shi kaɗai bai samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi gidaje su samu zaman lafiya. Idan gidaje ba su samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi sama gari ya samu zaman lafiya. To sai aka ɗauko daga farko mutum a dasa masa abin da zai ba shi zaman lafiya. Na farko sai shi ya zama yana da nutsuwa, yana da kwanciyar hankali, babu abin da yake tasar hankalinsa. Tushen kwanciyar hankali da nutsuwa shine aƙida ta musulunci. Ita kuma aƙidar babu rufa-rufa a cikinta, babu rufa-ida, babu kuma irin ɗaurin gwarmai ɗin nan wadda suke kira turanci hodgepodge of unrelated ideas ko kuma jumble of unrelated ideas. Komai na musulunci is simple, a fili ike. Abu na farko, Allah ɗaya. Wannan Allah ɗayan laisa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Wannan Allah ɗayan khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. Sannan wannan Allah ɗayan shine alhayyul qayyum, rayayen da ba zai karɓi mutuwa ba, ko mai kula da komai, ba abin da yake kubuce masa. To sai kuma Muhammadu Rasulullahi sallama, manzon Allah ne, ko basharun yuha ilai, mutum ne yana da ɗabi'u irin ta mutane, amma ana masa wa yana karɓo hasken Allah yana ɗora mutane a kai. Saboda haka ya zo da Alƙur'ani. To wanda ya samu wannan ya samu tushen zaman lafiya, domin ba shi da rarraba hankali. A ce wannan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, hankalinsa zai rabu. Amma an tsaye da shi akan abu guda ɗaya. To bayan ya samu wannan, to sai kuma abin da zai ba shi ɗumanina. Me ɗumanina? A haɗa dangantaka tsakaninsa da mahaliccinsa idan ya samu kwanciyar hankali. Sai Ubangiji ya ce, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayanka suka tambaye ni, ka ce ni a kusa nake. Ujibu da awatar da'i iza da'a, duk wanda ya roƙe ni zan amsa masa, zan ansa masa. Wannan an yi ne don ka samu nutsuwa cewa ubangijin wannan da kake bi wato mai sauƙi ne, ba shi da mai gadi, ba shi da wanda zai shige maka gaba In ka zo za ka yi mu'amala da shi, muddar ka ba da gaskiya ka bi Annabi alaihi salamu, shi kenan. Amma a ce a ƙofarsa akwai mai gadi sai an maka iso, to babu wannan. Sannan kuma ya buɗe maka hanya wacce idan kana son ganawa da shi, abu ɗaya za ka yi: alola. Kana yin alola, fuskanci alƙibla, kana cewa Allahu akbar, to gana tsakaninka da Allah kuma ta shiga. A lokacin ba protocol da zai baka lokaci, wanda zai cika minti kaza za ka yi. A wani lokacin hatta mala'ikun da suke tare da kai ba su san abin da kuke ba kai da mahaliccinka, sai in ya gaya musu. Ko ba wanda zai ce da kai ka daɗe, waɗansu suna jira, sai lokacin da ka so ka ce assalamu alaikum. To an maka wannan ne don kowane mutum ya sami nutsuwa. To bayan an yi wannan, mutum ya san dangantaka tsakaninsa da Allah mai ƙarfi ce, to sai kuma aka zo aka ce maka at-takalifu wa ɗaƙa. Akwai takalifi, akwai kuma ikonka, abin da za ka iya. Nan ma sai aka baka kwanciyar hankali, aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai wata ibada sai wadda za ta iya. Kaga ba a sa ka a cikin uku ba, ka samu kwanciyar hankali. Domin ita ibada in aka ɗora maka ita wadda za ka iya, wadda ba za ka iya ba, to abin da zai biyo baya, in ma duk wata baiwa da Allah ya baka a murƙushe ta, a kashe ta, in ma kuma kai kai tawaye ka ƙibi. To sai aka ba da ita daidai gwargwadon da za ka iya. Saboda haka ibadun sai aka ɗora su a kan azima. In ka samu kanka a wani hali, sai kuma aka koma da kai kan rukhsa. Idan akwai ruwa za ka yi alola, inda lafiya za ka yi alola, amma in rashin lafiya ta shigo sai aka sauka daga azima a koma ruksa. In ba ruwa shi ma a koma daga azima a koma ruksa, sai kai taimama. In kana sallah raka'a huɗu, in tafiya ta kama ka saboda yankin azaba ce, sai ka ce an mai da su su zama biyu, kuma an so ka jawo lokacin wata ka haɗa ta da wata ka yi. Wannan an yi ne saboda a nuna maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan kuma abin da aka ce zaka ɗebo a aljihunka ne ka bayar, sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mai gida an zai ce da iyali liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Shi kiran gwargwadon abin da mutum zai iya, gwargwadon ikonsa. Wannan an yi ne dan fardu ya samu nutsuwa, hankalinsa ya kwanta. In an samu kwanciyar hankalin mutum, to komai zai tafi daidai in nutsatse ne shi. To bayan an yi wannan takalifin, to ba a so a wato a kashe maka wa'yansu abubuwa naka ba. Sai aka ce bayan an yi takalifi, an ɗora maka ibadu, to akwai kuma ashwaq da daruriyat. Ashwaq shine abin da kake buri na sha'awa ta rayuwa. Akwai sha'awar ci, akwai sha'awar sha, akwai sha'awar mallaka, akwai sha'awar ado, akwai sha'awa ta auratayya. Sai musulunci duk bai kashe su ba. In aka kashe su, an samu abin da Laraba suke kiransa kaftu. To wanda aka yi haka ba zai rayu cikin kwanciyar hankali ba. In kuma aka sake su kai tsaye, to a nan kuma zai zama dabba. Dabba ba abin da take sai abin da take sha'awa kawai shi za ta yi, ba mai tsare ta. Sai aka ce sha'awa ta harkar auratayya, bi da ita ta hanyar aure. In ka bi da ita hanyar, sai ta ɗaga ƙadarinka a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan in ka zo wajen cin abinci, in ka bi hanyar da aka tsara mai tsafta, to sai ta ɗaga ƙadarinka ka zama mujabud da'awa, domin a ɗibɗa'a maka tujab da'awatuka. Abincinka ya zama tsatsarka, da ka ɗaga hannu ka ce ya Allahu, zai ce da kai labbaika ya fula. To kaga musulunci ya bawa mutum ɗaya yanda zai samu nutsuwa a cikin al'umma. To bayan an yi wannan, to sai kuma abin da yake cikin zuciya na fushi, shi kuma Allah bai yi doka ya hana yin fushi ba, sai ya bi ta hanyar rarrashi da targibi, kwaɗaitar da kai. Sai ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya haƙuri kuma ya gafarta, kaga biyu suke a haɗe, Asabar wal gufran. Domin in mutum ya haƙuri Bai gafara ba, to zai zama yayi kullata, zai tare shi gaba irama, zai haƙuri kuma zai yafe. Kaga zuciya za ta kwanta. In fa ta kwanta ba ko za ta juye ta zama ciwo kuma. Sannan kuma sai ce wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahi bil muslimin. Ba a ce baka fushi ba, zaka haɗiye fushin. Sannan in an haɗiye fushin kuma afuwa ake. Akwai wanda zai haɗiye fushi ya ce za mu haɗu gaba, amma a musulunci an ce ka haɗiye kuma ka yi afuwa. Abin da zai zame maka miki a zuciya an cire shi, zuciyarka lafiyayya ce. Sannan bayan an yi wannan, to rayuwa tana faruwa a dinga samun matsaloli da abubuwan baƙin ciki. Ba a yi doka a ce kar ka ƙara baƙin ciki ba. In aka ce kar a ƙara baƙin ciki, sai zuciya ta bushe ta kuma dutse bushewa. Sai aka ce baƙin ciki ɗabi'a ce, za ta iya faruwa. In ta zo, ga matakin da za ka ɗauka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min as-samarati wal anfusi was samarat, ko sai ce wa bashiris sabiri allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga nan an baka dama idan abun bakin ciki yasa ba a ce ba za ka yi ba, za ka yi, amma kalmominka su gamsar da Ubangiji ka sami yardar Allah. Sai Annabi alaihi nuna mana a aikace lokacin da tsansa sai na Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu irasu, sai Annabi alaihi salam ya ce ya Ibrahim, inna li firaqika lamahzunun, mu mun yi bakin ciki na rabuwa da kai, amma al'ainu tadma'u, ido yana zo da hawaye, wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana, harshe ba zai faɗi komai ba sai abin da Allah ya gamsu zai yarda da shi. To kaga an buɗa, bala'i zai iya samuwa, ba a ce kar kai bakin ciki ba, za ka yi, amma ga matakan da za ka ɗauka. Kaga ɗan adam ba a kashe masa duk abin da yake tattare da shi ba. To wannan a ɗan taƙaice shine ɗan ba na yanda ɗan adam yake zama mai wato lafiyayye ko mai zaman lafiya. In yana da wannan nutsuwar, duk hudar da za a yi da shi to za ta zama mai kyau. To sai zaman gida, shi kuma ana ɗora shi shi ma akan dutse uku, shine salamatul baiti, tsoron gida. Shi kuma in za a yi shi sai an duba, sai an yi zaɓe. Matar a duba ta, a ga sha'anin addininta da bin Allahnta da kiyawar shari'a. Shi kuma namiji a samu cewa mai amana ne ko wato mai kula da amana ne, kuma yana da kyawawan halaye. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda da za a bawa ya, to a tabbatar yana da addini, sannan kuma yana da kyawawan halaye. To me wannan shi ake ba ya. In ba a bashi ba, fitina da ɓanna za ta afku a doron ƙasa. Ita kuma mace ana aurenta saboda ɗayan huɗu: ko kyau, ko dukiya, ko nasaba, ko addini. Sai Annabi alaihi ya ce alayka bi zati dini tarifar yadaka. Ina jin hankali ka aure mai kula da addini, in ka ki zaka tsiyata. Don aka samu wannan, suka zo suka zauna aka yi aure, an yi shi bisa yarjejeniya da kuma yardar kowane ɓangare, namijin ya yarda, matar ta yarda, kuma zaɓin kowanne. To sannan aka zo sai an shaidawa, an tara jama'a, a ɗaura wannan auren a ijabi da ƙabuli, sannan a sa masu shaida su shaida, sannan a ba da sadaki, sannan kuma a yi biki. Mata su yi guda, su yi kaɗe-kaɗensu wanda shari'a ba ta hana ba, kuma kada su yi cuɗanya da maza, kar kuma fitsara ta shiga ciki. Sannan an yi shi, yinsa ake na dindindin mutu raba. Ba a yarda da aure tamfurare ba. An yi shi ne don saboda gidan ya zauna lafiya, macen ta ji a ranta tana ta samu gida, shi ma ya ji matarsa ce. Shi isa hatta mafuƙudi in an rasa shi ba a san mutum aka nemi mutum aka rasa, To gaban alkali za a, in aka gaya masa an nemi wani a rasa, a gama bincike ba a gan shi ba, dan da alkali ya yanke cewa wani ya zama hukudi, an neme shi an rasa, to sai ba matar gaiba ta je ta, sai ba ta izini ta je ta yi aure ba an samu shaidu cewa tabbas baya nan. Tun aka ba ta ta je ta yi aure, idan aka gama ɗaurin auren, ta gama wanke-wankenta, ta gama shirye-shiryenta kaf, an je an yi jere a ɗaki, sai bayan magariba za a kai ta kawai da la'asar sai tsohon mijin ida, wancan auren na biyu babu shi. Mijinta na da gidansa za ta zamanta, shi kenan aurensa dama yana nan. In kuma har aka ɗauke ta aka shigar da ita gidan miji, bayan an dawo sai kuma miji ya fito na da, shikenan ya rasa ta, gidan wancan da aka kai na biyun nan za ta zauna. Wanda shi ra'ayin Sina Umar radiyallahu anhu. Masana falsafar musulunci sai suka ce abin da Sina Umar yi wannan saboda a samu kwanciyar hankali a gidan aure. Idan mutum ya ɓata, alƙali ba matarsa gaiba har wani ya aure ta, idan aka yanke a shari'a cewa duk ran da ya fito za ta koma gidan wancan, to wannan da yake aurenta ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kullum yana jin tsoron ya mata wahala, sai dinga yana kiwata wa wani. Sannan kuma zai zama mugun hali, domin baya in ya ji daɗin zama da ita ba zai so wancan ya fito ba. To da aka sai aka ce in ya fito, in dai ta riga ta tare, ba za ta zauna a hannun wannan ba. Sai dai hanya ɗaya, idan tsohon mijin da izo i bayyana ya tambaya an ce matarsa ta auri ne, ya aka ce an je gaban alƙalin ba da shaida, in ya koma kotu ya ce bai yarda da wa'annan shaidun ba, shi ke wancan auren da biyu shi ma ya mutu. To wannan da shi gida yake samun kwanciyar hankali. Sai Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga kwanciyar hankali, ƙauna da kuma jin ƙai, to a kansa ake gina zaman aure. Sannan sai aka raba aiki, ita mace ta zauna ta kula da gida, ta sa gida ya dinga ƙanshi, ta sa gida ya dinga haske, yaran gida su masu nutsuwa, masu hankali, masu tarbiyya. Shi ko mai gida ya ba gidan kariya, ya je ya samo. Ya sa Annabi alaihi salam ya ce ɗauko kuɗi raba huɗu, kashi ɗaya sai bawa ka ‘yanta, kuma ka san ayar falakata hamal Aqaba kuma adraka mal Aqaba fakku raqaba, ka san muhimmancin ‘yanta bawa, duk gaɓoɓinsa za su fanshi naka gobe alƙiyama. Sai kuma na biyu, ida'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Ci da miskini, shi ma an san alherin ciyar da mabuƙaci, a ce to sa kuɗinka a nan, shine fuska ta biyu. Fuska ta uku shine ciyar da sojojin musulunci da hanyoyin da za a yada addinin musulunci. Amin yawmin illa wa malakani yanzilani ahaduhuma yaqulu allahumma adi munfiqan khalafa wal akharu yaqulu allahumma adi mumsikan talafa. Babu wata rana da garin Allah yake wayewa face sai mala'iku guda biyu sun sauko. Ɗaya addu'arsa shine Ubangiji duk wanda yake ciyarwa ka bashi musaya. Ma'anar wannan shine ciyarwa ta farilla, ci da iyali, a kansa ake addu'a, ba ciyarwa ta nafila ba. Ta ci da iyali wadda aka ɗora mutum in yaƙi, to an yana yin ita ce wannan mala'ikan yake masa addu'a, Allah ka bashi musaya. Musayar Allah kuma ta fi ta gona. Gona ce za ka shuka, in ka sa mata ƙwaya ɗaya sai tafi da zanganniya bakwai, ko ce zanganniya ta zama tana da ƙwaya guda 100. To shi Allah ya tashi saka maka sai ya fi haka. To almala'ika kullum har a yanzu wannan addu'ar yake, Allahumma adi munfiqan khalafa. Gida ya samu kwanciyar hankali a zauna lafiya. Sannan in an sami wani abu wanda zai iya tada hankali a gidan a kasa fahimta, to sai aka ce a yi sulhu, fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
A turan za su yi sulhu tsakanin ɓangaren mijin da na matar, amma wanda za je su yi sulhun kada wanda i goyi da bayan gyara, Allah zai sa a yi muwafaka, za su sasanta su. Sannan in abin ya kai ya komo wannan bai ba, to ba a yadda ka yi saki ba. Matar ta samu kwanciyar hankali, ba kawai za a dinga faɗa ta zama kawai da an so ko a faɗi kalma. Halali ne amma Allah baya son sa. Sai aka ce to kar a sake ta sai in ta yi tsarki. Bayan ta yi tsarkin ko ba a kusance ta ba, ko bayan an sake ta kar a ƙara mata, kuma kar a fidda ita daga gidanta. Jarila Allah ya hudisu ba da zalika amra. Wataƙila shaiɗanin da ya hau kai, dan ka san a gidan aure akan samu wata matsala, shine matar gidan ta hau makahon doki, shi ma mai gidan ya kawo makahon doki da ita shi kenan. To na an yi ne dan a samu salama da zaman lafiya na gidan aure. To shi ma abu ne wanda yake mai faɗi, na ɗan ba mu haske wanda za mu gane yadda annabi sai ya kawo yadda ɗan adam zai zauna lafiya. To sai kuma mujtama, shi kuma mujtama rayuwar yau da gobe, ita kuma annabi alaihi salamu sai yake cewa taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim kama salil jasadi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sari wal umma. Al'ummar musulmi mumine kamar ganga jiki suke. Gangar jiki ko akwai zumunci, akwai goyon bayan juna, akwai kuma tallafawa juna, kuma sannan kowanne yana ƙaddara aikin kowanne, ba wanda yake raina wani. Misali, a jikin ɗan adam babu inda ifa alfahari da shi irin fuskarsa, ko mace ko namiji. Ita ake bayyanawa, ita ce take nuna alamar kyau da sauransu. To wannan fuska a jikin ɗan adam ba ta yi wa muhallin da bayan gari yake fitowa alfahari, domin yana da rana, ita ma tana da rana. To haka ake son zaman al'umma, da mutumin da yake auna gwal ɗanye ya sayar, da mutumin da yake ƙera kuɗi, ko a mint ɗin yake aiki a yi kuɗi, da mutumin da yake ɗinke-ɗinke, da mutumin da yake kwasar masai, duk ɗaya suke. Kar ka ga mai kwasar masai ya toka toshe hanci kana tsar da yau kana raina shi. Gangar jiki ce, in babu shi a wani lokacin tozalta za ka yi. Saboda haka yanda gangar jiki wata gaba ba ta raina wata, to haka al'umma take zaune, ba wanda zai raina wani ko sana'arsa, ko wani yana da karamar sana'a wulaƙanta shi babu. Muddar yana da abun yi, to ɗaya ne daga cikin al'umma, za a girmama shi, a karɓe shi hannu biyu biyu, kuma a sa shi a kowace irin harka. To sannan ita gangar jiki akwai zumunci. Idan mutum ya targaɗe yanzu na sai kaluluwa ta fito masa, sai kasa bacci. Saboda ka duk abin da ya samu ɗaya, to ya samu sauran al'umma. Dole su taimaka, in na fitarwa ne a fidda shi, in na taimaka masa ne a taimake shi, in na tsamo shi ne a tsamo shi. To sannan sai kuma aka tsara takaful ijtima'i, taimako na zaman tare. Akwai takafulun madi, akwai takafulun ma'anawi. Takafulun madi shine taimako na abin hannu, taimako na abin hannu, cewa maƙota daga gidanka zuwa gida 40 dama maƙota ne, daga gidanka hagu gida 40 maƙota ne, gaban gidanka gida 40 maƙota ne, bayan gidanka gida 40. Aka ji lisanu sidikin ya rantse, ya kuma rantsewa, ya kuma rantsewa, sai hankalin sai ta suka ce haba wa khasira man ya rasulullah, ya taɓe ya asara waye? Sai ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ba ma sharrin yi ba, amma makocin yana ji in wani abu ya taso zai iya cutarsa. Annabi ya rantse so uku, wannan ba shi da imani. Kaga an tsara yadda makotaka za ta zama cikin kwanciyar hankali da yin alkhairi. Ka shiga matsayin da za ka shiga gidan makocinka ƙarfe 3n dare, ya yi tafiya, wani alguma ya buga masa waya ce na ga wani ya shiga gidanka. To so ake ya ji hankalinsa kwance, to imaninka ya cika.
Amma in ya ji faɗuwar gaba ko wani sharrin za a yi, to mutum ba shi da imani. An yi haka mutane, al'ummar ta zama cikin kwanciyar hankali. Sannan wani gurin ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu man bata shab'ana wa jaruhu ja'i'un. Na rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani wanda ya kwana da ƙoshi maƙocinsa ya kwana da yunwa yana sane. To a wannan, a yanda musulunci ya tsara, babu fallasa, babu cin mutunci, babu gori a duk abin da aka yi wa maƙoci. Saboda haka maƙoci an hana tajassusi, ka dinga binciken sirrin mutane. Yanzu kuwa na san a garin nan akwai unguwannin da in gari ya waye wani shakiya unguwa zai ɗauki kuɗi ya ba yaro, ya ce zauna ka duba ka ga gidan kowa da safe da aka buɗe ina suka je, me ya shigo gidan, me ya fita, da yamma na da ka gaya min labarin duk abin da ya faru a unguwa. Shi yasa za ka ga ana kama mutane ana riƙe su a ce an karɓi kuɗi, in ka bibiya sai ka tarar duk maƙota ne suke ba da sirrin maƙotansu. To musulunci ya kashe wannan, wanda diye kuma ba shi da imani. Rantsuwa sau uku Annabi alaihi salam. Babu tajassusi, kun sana babu tahassus. Tahassus shine ka bincika ka ga wani hali wane yake ciki na rashin daɗi in taimake shi, shi ma an hana. Sai dai ka zama mai hankali da lura, shine yake ba kaza ruwa da marka. Za ka taimaki maƙotanka ba tare da sai ka bincika me suke ciki ba. Kai da kanka ake so basirarka ta kai ka dinga gane halin da suke ciki ba sai ka tambaya ba. Wannan shi ake buƙata. In wani abu ya taso haka ake. Ina karanta Abdullahi ibn al-Muqaffa, wani babban marubuci ne na zamanin Bani al-Abbas. In ya taso daga ofis yakan zauna a masa shimfiɗa jikin wata katanga. In ya zauna bayan la'asar kafin magariba sai ya tashi, a zo a yi zaman fada a gurinsa. To ran nan kawai sai ji an ce mai gidan zai sai da wannan gidan. Sai ce ina zama a inuwa gidan in huta, zai sai da gidansa, ashe na zama mugun makoci, ai zama na da nake na zama makocinsa. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima? Ya san buƙata ce ta sa zai sayar. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima? Aka faɗa, sai ce na siya kuma na bar masa, ga kuɗin kuma an bashi. Ce abin da yake ciki a musulunci ba zai tambaya wace buƙata kake da ita kuma ta nawa ce, wannan ma cutatar da makoci ne. Shi isa gidan kuma ya bar masa da kuɗi, ce na tabbatar tun da ya saka kuɗin a gidan a kasuwa, kuɗinsa zai biya masa buƙatar sauraka an masa. To da makoci gida yake tsada, da makoci gida yake araha, amma al'umma mai hankali. Wani mawaƙi Laraba yana cewa ya lumuna ne an bi ita bi ruksi manzili walam ya'rifu jaran hunaka yungisu wa qultu lahum kuful malama fa inna ma bi jiraniha tagalud diyaru wa tarkhas. Suna ta zargina na zaɓe da na sai da gidana araha, ba su san akwai wani mugun makoci da yake musguna mun ba. Yace ku daina zargina, gida arhasa ko tsadarsa makoci. Wannan musulunci ya tsara don mu samu kwanciyar hankali. To da al'ummar mu akan haka take, akwai zumunci na makotaka, akwai kiyayewa. In mutum zai wa ɗansa shayi sai tattaro 'ya'yan makota ga baki ɗaya sai ya musu. Akwai mutumin da na sani daga gidan Madaki Yola nan, inda mana ta yi ya daina fita kasuwa. Abin da ya kai har Dirimin Iya ya kai Kurmawa, ba gidan da bai sani ba. Daga haka kuma abin da ya tafi har Gabari, ba gidan da bai sani ba. Ko baya tambaya mai halin da kiske, ya san gidan da a wannan tsananin damunar in a taimako ne sai an kai musu gero ko an kai musu tsaba ko gari, an ba su abin kaɗawa kuma an ba su abin wato makamashi. Haka zai ba tambaya yake ba. Akwai gidan da in aka ba su abin tuƙawar za su samu abin makamashi, za su samu abin kaɗawa. Akwai gidan da idan aka tashi aka ba su abin tuƙa za a ba su na kaɗawar, amma na makamashi suna da shi.
Wani kuma ga baki ɗaya. Haka yake har sai an fara mutuwa tuji, sannan zai fara fita kasuwa. To da al'umma haka take, duk wanda ya abinci to za a aika gidan maƙoci a bashi. In sallah ta zo haka za a yi. To wannan musulunci ya tsara ne domin a samu zaman lafiyar mujtama. Sannan kuma an hana mutumin da ya yi kyauta ya kuma zo ya gori. Idan mutum ya yi kyauta yana gori, to zai ga ba a buƙatar kyautar tasa, zaman lafiya ba zai yiwu ba. Sannan an hana girman kai. Idan mutum yana girman kai, sauran jama'a ba sa ƙaunarsa. Amma in ya zama ba shi da girman kai, mai tawaru'u, to kowa yana da irin wannan, shi kenan sai al'umma ta zauna lafiya. Sannan banda rowa, duk abin da Allah ya hore maka na baiwa, to kai ƙoƙari al'umma ka ci gajiyar wannan baiwar. Sannan kuma an hana yin sharri. Annabi alaihi salamu yana cewa ka ba da sadaka, ka yi gudunmawa, ka taimaka wa al'umma. Sai sahabi yake cewa in ban samu ba fa? Ya ce an fi na sani ali akharaka, wanda bai iya wata sana'a ba ka koya masa. Sai ce in na kasa wannan fa? Sai ce ta kufu sharraka anin nas yakunu laka sadaka. Ka kare sharrinka ga mutane, baka zagin kowa, baka cin mutuncin kowa, baka cutar kowa da harshenka, baka cutar mutane da hannu, ba sata, ba ta'addanci, ba komai, to sai Allah baka ladan sadaka. To wannan shi ma kaɗan ne daga irin abin da musulunci ya tsara. Idan aka samu na mutum ɗaya, aka samu na gida, aka samu na mujtama society, to shine zaman lafiya zai zama rumfa, sai ya rufe al'umma. Ko wanda ya taɓa shi nutsatsen mutum ne, alheri zai yi. Saboda haka abin da zai biyo baya za a girba. Na farko, kowane mutum zai waye gari sau yana da natsuwa, zai taimaki kansa, ya riƙe kansa, ya riƙe iyalinsa, zai ci da su komai. Na biyu, zai yarda cewa duk sana'ar da yake yi wato wakilci yake. Idan ma'aikacin lantarki ne, zai ɗauka wakiltar al'umma yake a ɓangaren lantarki. Wanda yake aikin famfo zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin famfo. Idan malamin makaranta ne, zai ɗauka wakiltar mutane yake a ɓangaren malamin makaranta. Ɗan sanda zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin ɗan sanda. Soja zai ɗauka wakiltar al'umma yake a gurin soja. Alƙali haka. Saboda haka wannan ya je ya menene magabatansa suka bari na alheri don ya ɗora a kai. Sannan ya iya ƙoƙarinsa fuska ta huɗu, shi kuma wani alheri zai bayar don 'yan bayansa zo su. To da haka Allah ba mu ikon kiyayewa na a sha ruwan tsuntsaye, Allah ya sa mu kiyaye. Kuma wannan annabi mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, wannan zai sa mu ga girmansa, kuma ya ba mu gudunmawa. Duk wanda ya baka gudunmawa wadda ba za ta kare ba, to za ka so shi. Annabi sun ya tsirar da mu daga azabar da ba ta da iyaka, ita ce azabar lahira alaihi salam. Ya kuma jawo mana, ya kai mu cikin ni'ima wacce ba za ta kare ba har abada, ita ce aljanna. Saboda haka ba mu da wanda za mu so sai annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan bayan wannan alherin da ya mana alaihi salamu, kuma kira jiki mai kyau, zuciya tana son wannan. Allah ya ɗanɗasa shi irin yadda bai taɓa ɗanɗasa wani makhluki ba, domin kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. A wajen kyau haka yake. Sannan mai kyakkyawan hali ana son sa, to babu wanda ya kai annabi su wajen kyakkyawan hali. Mai adalci ana son sa, ba wanda ya kai annabi su kyau adalci. Sannan mai ƙarfi na jiki ana son sa, an ga yadda annabi alaihi wa rukanu te lallasa shi. An ga kuma sannan jarumi wanda baya gudu ba ja da ba baya gezau. An gani lokacin da ya je Ɗa'ifa ko Hunaini, sabai su 12,000 suka tarwatse, bai fi mutum bakwai ba suna riƙe da shi, suna tare da.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A karmakallahu, Allah ya saka da alhairi, Allah ya ƙara malam lafiya, yadda malam ya zo muna lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya, kuma Allah ya ja muna kwanan malam. Ai alfahar bata lokaci ba, za mu gabatar da shehi na Malam Labaran Gwammaja, shi ma insha Allah zai zo ya shayar da mu a wannan bagire na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akarmakallahu, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.